Duk lokacin da aka kai wa Isra'ila farmaki, za ku ji ana ta yawan ambaton Iron Dome. Shin menene wannan Iron Dome ɗin? Kuma yaya ake yake yin aiki? Kuma me yasa Iran ke samun nasarar kai farmaki har cikin babban birnin Isra'ila Tel Aviv duk da wannan garkuwar kariya ta Iron Dome? Da farko dai, Iron Dome wata fasaha ce ta garkuwar kariyar sararin samaniya wacce ke kare ƙasa daga duk wani hari ta sama. Ana yi masa laƙabi da katanga mai ceton rai. Tun daga shekarar 2011, Isra'ila ke amfani da garkuwar kariyar sararin samaniya ta Iron Dome wajen kakkaɓo rokoki da makamai masu linzami tun suna sararin samaniya. Wannan ne yasa mutane ke ta zulumin sanin yadda wannan garkuwa ke aiki. Mataki na farko na yadda Iron Dome ke aiki shine gano barazana. Yana da na'urar da ke bibiyar sararin samaniyar ƙasa a koda yaushe. Wannan na'ura na iya gano makamai masu tunkaro ƙasar tun daga nisan kilomita 100. Da zarar an gano makamin, mataki na gaba shine lissafi. Wato na'urar kwamfuta ta Iron Dome za ta shiga aiki, inda take lissafin saurin gudun makamin, inda zai faɗa da kuma irin ɓarnar da zai tafka. Idan makamin zai faɗa kamar teku ko kuma wani sarari inda babu gine-gine ko kuma babu mutane, to garkuwar za ta ƙyale shi ya faɗa. Amma idan makamin zai faɗa wani wuri mai muhimmanci, to sai ta tarwatsa shi tun yana sararin samaniya. Bayan na'urar ta gama wannan lissafi kuma ta gano cewa makamin zai faɗa wani muhimmin wuri, to tun daga nan ne fa za ta shiga mataki na gaba, wanda shine shirin daƙile harin. Iron Dome yana harba roka wajen kakkaɓo makami tun yana nisan kilomita 70 a sararin samaniya, kuma duka wannan na faruwa ne cikin abin da ake kira da milliseconds. Domin fahimtar saurin yadda wannan na'ura ke aiki, milliseconds guda 1000 shi ke yin sakan ɗaya. Sai dai kuma hallawa Iron Dome ba shi kaɗai bane garkuwar kariyar sararin samaniya da Isra'ila ke amfani da shi ba. Isra'ila tana amfani da garkuwar kariya ta David's Sling, wacce ke da ƙarfin kakkaɓo makamai masu linzami tun daga nisan kilomita 300 a sararin samaniya. Sai kuma Arrow 1 da Arrow 2, waɗanda ke iya tarwatsa manyan makamai masu linzami tun daga nisan kilomita 2,400 a sararin samaniya. Saboda kada wannan bidiyon ta tsayi, idan an jima kaɗan za mu sakar muku bidiyo kan dabarun da Iran ke bi wajen keta duka waɗannan garkuwar kariya ta sararin samaniya, sannan ta farmaki duk inda take nufa a faɗin ƙasar Isra'ila.